Showcasing talent ɗinki har mutane suka fara gane ki?
Definitely Labari Na.
Menene ya baki wahala a fim ɗin Labari Na?
Scene ɗin da ya ban wahala lokacin auren Maryam da muka kai ta gidanta, because scene ɗin nan daga farko har ƙarshe mun yi shi kusan a tsaye. Ɗan ƙafa na har zugi ya dinga yi. But bayan wannan gaskiya aiki ne wanda kin san when you love something, idan kana son abu, character na, ina bala'in son character Jamila. I can zan iya playing character Jamila on and on and on ba tare da na gaji ba.
Yi.
So shine kaɗai wahalan da na wannan ba. Bayan shi komai was okay, yes.
Babu. A cikin sinasinai da kika yi na cikin Labari Na, wani scene ne ya fi kwanta miki a rai wanda misali har yau idan kika tuna ki kan yin smiling?
Scene ɗin da na fara gane cewa Al'amin shine mai nasara. Yeah. Ina son wannan scene ɗin sosai, yes.
Okay. Amma ya ma kika samu kanki a cikin series ɗin Labari Na?
Akwai wani friend ina wanda na gaya miki muna rawan Indiya da shi, Bello Sharukan, ya san Malam Aminu Saira. So da muka yi magana, daɗi da magana da shi kafin mu yi magana da Baban Haidar, because shi dinga gaya min cewa za ki iya, like, you're good, wani abin in kina yi kaza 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 da sauransu. So sai ya magana da Malam Aminu Saira. Da ya magana da shi sai muka yi sharing contact. So haka za mu yi magana, malam zai yi magana ya ce min, "Amina, ana nan ana rubuta labarin fim ɗin da nake so ki yi haƙuri." Sai ce ba komai. In ya ji shiru zai ƙara min magana, zai ce min, "Ki yi haƙuri, zan neme ki." Ni lokacin gaskiya still kawai da ina jin shi ne because experience ɗin da na samu a baya da producers da kowa ya sai nake tunanin kawai.
Sai kina tunanin the same.
To sai ran da ya kira ni ya sa date, ya kira ni ya ce mu, "Okay, characters biyu ne, akwai Jamila, akwai Maryam." Amma ba sai ya gaya min, "Okay, this is role ɗin Jamila, this is role ɗin Maryam."